Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyi.
Amu alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Ranka ya daɗe, har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z&Y, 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 Z&Y. Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z&Y na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z&Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Z&Y, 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 Z&Y.
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z&Y kori babu daɗi.
To, Hajiya, na san matsayinmu bai kai naku ba, kuma kin maɗana halaccin da baya misaltuwa. Hajiya, kashe aure yana jawo matsatsalu da yawa, domin hatsarin da ke cikin mutuwan wannan auren ya fi matsatsalin cikinsa girma. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri ‘yan nan ta koma ɗakinta.
Menene sunanki ma?
Tsahara nake.
Ba dan mun ɗauki dattako ba, da kotu ce za ta raba mu da ku. Saboda ɗanki ya yaudare mu, ya ha'ince mu, ya yi mana zamba cikin aminci. Don haka tun muna shaida juna, tilas ɗanki ya rubuta ma 'yata takarda. In ba haka ba, rai zai ɓaci.
Ka ji abin da ta ce, sai ka yi haƙuri ka ɗauki dangana, ka rubuta musu abin da suke so.
Yanzu Umma, haka za a zuba idanu a yanke a kashe wannan aure mai ɗimbin muhimmanci da daraja haka?
Mai muhimmanci a gare ka ba, tunda ka samu saniyar tatsa, ai dole ka ce haka.
Umma, ko don albarkacin gyatumata da na taho da ita, ki yafe mu. Kar ku datse auren nan da Ilham, kar ku raba ni da matata Ilham. Muna son junanmu, kuma abin da ya faru tsakanina da ita kuskure ne. Na ɗauki alkawarin hakan, makamancin hakan ma ba zai sake faruwa ba. Ki haƙuri.
Ko da zai sake faruwa ma, ba akan ‘yata zai sake faruwa ba, don haka wannan bai dame ni ba. Don haka ka daina ma asarar yawun bakinka. Dole ne ka sakan min ‘ya yau. Ka zo da takarda da biro ko kuma a ɗauko maka.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jiki.
Dan Allah.
Ka san Allah?
Na san shi.
Yau sai ka sakan min ya. Yau sai ka sakan min ya.
Dan Allah.
Ke! Tashi ki ɗauko biro da takarda.
Umarnin nata zaki bi, Ilham? Ni a matsayina na mijinki, baban 'yan biyu, baki ji magana ta ba, magana ta zaki ji? Haba Umma, haba Umma, ki tuna fa ni ne ɗanki Salim fa, abin alfaharinki wanda kike ƙauna Ɗanki kwaɗe ta, mai miki biyayya, mai girmama ki, sarkinki na gaske. Haba Umma, kar ki bari shaiɗan ya tasiri a kanki. Kar ki bari shaiɗan la'anannen Allah wanda Allah ya tsine mar ita so izo i raba wannan sunna. Kar ki zama kin yi jagoranci na datsa sunnan ma'aiki Muhammadu Rasulullahi. Kai coni, abin takaici ne a ce an zo ranar gobe kiyama a fito da ke a nuna cewa kin zo kin datsa sunnan ma'aiki, kin datsa sunna. Tur da wannan rana, kar Allah ya nuna mana ita. Ki yi haƙuri, a ci gaba da zama lafiya, a ci gaba da soyayya, a ci gaba da yaɗa zuri'a.
Miƙa masa.
Hajiya, wallahi karki.
Kaga, Rubuta mata.
Na?
Rubuta mata saki.
Kai Salim!
Na'am Umma.
Na ce kai musu abin da suke so.
Umma, yanzu kina goyon bayan shi kenan? A kashe auren kenan? A raba ni da Ilham?
Idan hanni na haife ka, kai musu abin da suke so.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Wai me kake jira ne? Ka rubuta mata.
Salim.
Na'am.
Rubuta mana, me kake jira?
Sakin. Guda nawa zan yi mata?
Yanda kaga ya cancanta.
Hajiya.
Rubuta mata na ce.
Ke ma kamar ita ɗin ne?
Shikenan. Tashi mu tafi.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa.
Salim.
Na'am.
Zo mu tafi mana, me kake jira?
Alhamdulillah.
Salim ya cuce ni, ya gama da ni. Allah ya isa, ba zan yafe ba.
Babu shakka Salim ya rashi mace ta gari, mutumiyar kirki, mai ƙaunarsa kuma mai son ci gabansa.
Buba, da ka san irin cin mutuncin da yarinyar nan ta mana, wallahi da baka faɗi alherinta da ta mana a baya ba.
Ai kuma me ɓacin rai ne Umma, ya kamata ya masa uzuri.
Haba Buba, ai ko mutuwa yana jin tsoron idon mahaifi. Amma ƙiri-ƙiri yarinyar nan da ita da babanta suka rufe ido suka wulaƙanta mu. Ko da yake ai suna ganin suna da kuɗi, mu kuma ba mu da komai.
To Umma, a dai haƙuri, a kai zuciya nesa. Ni dai ina ganin duk abin da ya faru, Ilham ba ta da laifi, laifinmu ne. Laifinmu ne ni da Salim. Ina ji kamar ma har da sa hannuna wurin mutuwar aurenta.
Buba, kamar yaya da sa hannunka?
To ai da a ce Salim bai auri Ma'u ba, da yanzu suna nan zaman lafiya. Kuma Salim ya san cewa Ilham tana da baƙin kishi, me yasa zai mata kishiya?
Haba Buba, banda ɗaurewa ƙarya gindi, ta yaya mace za ta ce a tafau ba za a mata kishiya ba?
Salim fa ya mata alƙawari ba zai mata kishiya ba. Da ya mata sai ya ɓoye, ni kuma na biya masa muka ci gaba da yaudarar Ilham. Duk da bana goyon bayan hukuncin da Ilham ta yanke, amma tabbas na san ba mu kyauta mata ba. Kuma lallai muna buƙatar neman yafiyanta.
Ai shi kenan, ga fili nan ga mai doki, Buba.
Hamma? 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 Lafiya na ganka haka?
Ƙaryarmu ta ƙare, Ma'u.
Ƙarya kuma? Wace ƙarya kuma?
Na saki Ilham.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka san me kake faɗa kuwa? Saki fa. Amma me yasa kai haka?
Ba ni da zaɓi ne. Domin ba yanda zan yi. In ta ni ne, ba yanda zan na rabu da Ilham.
Ita ta buƙaci ka sake ta? Duk saboda ni ko?
Dama na san ƙarshe abin da zai faru kenan matuƙar Ilham tana samu masaniyar abin da yake wanzuwa. Saboda ita mace ce mai kishi, kishinta mai zafi ne. Ba ta iya jure wannan abun a cikin al'amarin zuciyarta. Maganar kishiya tana ba ta fargaba da ban tsoro. Ta ɗauki kishiya wata abar ƙyama ba abokiyar zama ba. Ita a rayuwarta mijinta nata ne ita kaɗai, ba za ta taɓa alaƙanta shi da wata ba ko da wasu.
In dai saboda ni ne za ku rabu, to ni na haƙura. Don Allah ka je ka dawo da Anty Ilham, ni ka sawwaƙe min.
Ashe ba ki da hankali, Ma'u? Auren naki za ki kashe?
Eh, in dai na Anty Ilham zai tsira, na yarda nawa ya mutu. Saboda tare na gan ku, kuma ta fi son ka fiye da komai. Ba zan yarda na raba ku ba.
To ni an buɗe zuciyata an ga me na fi so a ciki? Ko ita kaɗai ce ɗan adam? Ashe ƙarya kike yi, ba so na kike ba, Ma'u?
Ina son ka Hamma, kuma ban taɓa son wani in ba kai ba, kuma ba zan ƙara ba. Amma don Allah ina roƙonka ka sawwaƙe min, in dai har hakan zai sa Anty Ilham ta ci gaba da zama da kai. Amma don Allah ka min wannan alfarma.
Assalamu alaikum. Ya wani hajiya?
Lafiya? Me ya kawo ka gidana?
Dama na zo wurin Ilham ne mu gana.
Ku gana? Wace irin ganawa za ku yi? Bakin algungumi. Ko ba da kai aka haɗa baki aka cuce ta ba? Kana abu sumi-sumi kamar mutumin arziki, ashe ma mugunci ne kai ma.
Allah ya huci zuciyanki, Hajiya.
An ƙi a huci zuciyar tawa. Tashi ka fita min daga falo. Ka tashi ka fita kafin raina ya ƙara ɓaci. Tashi ka fita min daga gida.
Hajiya, bashi mu ji da me ya zo.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Wai har yanzu kukan kike baki dina ba? To ko kun haɗa alaƙa ta jini ne da ke da Ilham ban sani ba. Ha? To in dai ba haka ba, menene na damuwa da damuwar wani? Menene za ki ɗauki abin da bai shafe ki ba ki maƙala ma rayuwarki? Ai kowa rai yayi wa daɗi ba kamar mai shi ba. Ni fa Ma'u bari ki ji, da na rasa ki a duniyan nan, gwara na rasa dukkan duniya da abin da yake cikinta. Tunda ina da ke, menene dan na rasa wata Ilham? Ke ce fa farin ciki na, sanyin idaniya da zuciyata. Don haka ki rage wannan kukan, idan ma kuma ba za ki daina kukan nan ba, to da Allah ki share hawayenki. Ina kuma so ki san cewar ni ɗin nan ba zan taɓa yin rayuwa idan babu ke a cikinta ba. Kuma idan har aurenki da na yi shi ne zunubina a wurin Ilham, to kada Allah Ubangiji ya sa ta yafe min har yau maltaƙomi. Ma'u, ɗago fuskarki ki kalle ni, kin ji? Wato a duk sa'ilin da na kalli kyakkyawar fuskarki, sai na ji ni ne shugaban mazajen duka duniya gabaki ɗaya. Ya Allah, me zan nema kuma bayan wannan kyautar ma'abociyar kyau da kai mun? Ki sani tare da ke babu baƙin ciki ko kaɗan a wannan rayuwa. Kuma yanzu muka buɗe sabon shafin zamantakewa wanda ba zai yanke ba har ƙarshen rayuwarmu sai dai mutuwa. A yanzu zancen da nake miki, na shirya yaƙi da duk wanda yake adawa da wannan auren namu. Na ‘yanta ki a matsayin mata. Ni Salim, raina fansa a gare ki. Yau ɗin nan zan yi kururuwa na yekuwa domin kowa ya san ke matata ce. A bar alfaharina, uwar ‘ya'yana, don Allah, don Allah Ma'u, kar ki watsa min ƙasa a cikin idanuna. Ilham ta rabu da ni bayan ta janye dukkan wani tallafi da ta gabatar a gare ni. Tana so ta kassara ni, tana so ta ga bayana, tana so ta kawo matsaloli da mishkila a cikin zamantakewarmu da rayuwarmu. Mu haɗu da ni da ke mu tabbatar mata da cewa ƙarya take, ba za ta iya ba. Wannan yaƙin ya fi ƙarfinta. Tana so ta kai ni ƙasa. To mu haɗu. Ko kina so a kai ni ƙasa? To zancen kenan, manufarta kenan. Mu nuna mata taura biyu ta fi guda ɗaya. Duk hanyar da ta bi mu tabbatar mata da cewa ba mai ɓallewa ba ce. Wannan shi ne zai jaddada ƙauna da soyayyar da muke ma juna tare da ni da ke.
To Amma.
Yawwa Ma'uta, na san ba za ki so ba ke ma. Don Allah, kar ki bani kunya Ma'uta.
To.
Yawwa 'yar aljannata, haka nake so.
Cikin kai da Salim ban san waye ya fi cutar da ni ba. Ya kawo min matarka, na karɓe ta, na kyautata mata, a tunanin kai nake kyautatawa.
Ashe sakarya kuka mai da ni, ban san me nake ba. Ta yaya zan iya yafe muku, Buba?
Ilham, na san babu kalmar da zai wanke wa laifin da ne miki aurenki. Amma ina so ki sani zuciyata cike take da ladama da alhinin abin da muka aikata ni da ke. Kuma tabbatar da cewa zuciyata ba taɓa yafe mana ba abin da muka aikata miki da ni da Salim abokina. Amma dan Allah ina roƙonki da ki yafe mana kuskuren da muka yi miki. Kuma da na san abin da zai biyo bayan son zuciya da muka aikata da Salim, da ban biya masa ba.
Dakata Buba, kalamanka suna ƙara fusata ni Buba. Suna ƙara tunzura ni kamar na yi hauka. Don Allah ka bar wannan maganar. Ka sani tsakanina da ku babu yafiya.
Subhanallahi Ilham, ni da na zo na roƙe ki domin ki koma ɗakin ki, yasa ke faɗa wannan kalaman?
Wane ɗakin?
Ɗakin Salim mana.
Dakata Buba, babu shakka a cikin kanka akwai tsatsa da har kake tunanin aure zai iya ƙara haɗa ni da Salim. Ina so ka sani ba Salim ba, hatta kai ba na son abin da zai ƙara haɗa ni da kai. Don haka tun da ka gama za ka iya tashi kai tafiyarka. Na karrama ka, shi yasa na saurare ka. Idan ba so kake rashin mutunci ya biyo baya ba, to don Allah ka bar maganar nan. Buba.
Na'am.
Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe ne da kai. Kar ka sake zuwa inda nake ko nema na.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amin wa alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Dan kai daɗe har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y. Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z and Y na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z and Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a maƙota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y, Z and Y.
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y Kori ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y Kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z and Y kori babu daɗi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na ebe a. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Zoli Cafe.
Eh, mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe za ka je wurin nan take ya bar ciwo, mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata, da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ai daman na faɗa maka Buba, mutanen nan ba su da mutunci, amma ka ƙeƙashe ƙasa.
Ai gwara da ya je suka yi masa haka. In bar da shishigi irin naka, me yasa za ka je kai ma gashi nan ka ce za ka tuntuɓe su? Ai gwara suka yi maka tabo kai ma.
Haba Salim, wannan wace irin magana ce? Ilham dai matarka ce. Me yasa ba zan je bikonta ba don saboda auren ku ya mutu? Kuma kaga ta ɗauke da juna biyun ka ba.
To Buba, ya kake so a yi musu? Mutanen nan fa su ne suka buƙaci a sake ta da kansu. Bayan sun ta gayyara ni, sun wulaƙanta ni, sun ci min mutunci. Dan me za ka je yin biko? A kan wane dalili? Ba ka duba halin da suka jefa ni? Ko kai baka son ka kula da ni ne? Ko baka jin raɗaɗin abin da aka yi min da cin mutuncin da aka yi min? Yanda suka ji suka yi min, ni ma su ji su ma. Kamata dinu tudanu.
Salim.
Na'am Umma.
Na lura har yanzu baka ɗauki darasin akan abin da ya faru ba. Duk da cewa Ilham da mahaifiyanta ba su kyauta ba da suka tilasa maka akan ka sake ta. Amma kai ma fa baka kyauta ba, domin sai yanzu nake ganin girman abin.
Umma, ni abin da ban gane ba, ƙarin auren da na yi shine laifi ko kuma ɓoye mata da na yi gudun laifi ko kuma ya maɗi da magana da haukanta shine laifi? Ni ya kamata a fahimtar da ni fa. Ni ban ga inda fa za a ce fa na yi wani abu fa na daban. Yanzu da ta sani ba gashi ba ki ga abin da ya faru ba. Ai gwara da aka ɓoye mata. Inda a ce tun farko ta sani, ai ba abin da zai gudana. Kuma kullum ba za mu zama cikin kwanciyar hankali ba.
To amma me yasa tun farko ka amince ba za ka yi mata kishiya ba?
To amma me yasa ka bari rayuwanka ka cokan ta rataya a wuyarta? Ai babu yanda za a yi a ce mace ta ɗauki wannan nauyin fi sabilillahi fasalin.
Ya ilahil alamina Umma, Ko ma menene ta faru ta ƙare, kawai yanzu mu fuskanci gaba kawai. Ni dai magana ɗaya ce, kuma ko ina na tsaya zan faɗe ta. Sunna na raya, sunnan ma'aiki. Ita kuwa tun da fito na fito take da sunna, to shikenan su ja daga ta gani. An bata da ita da mahalicci da kuma wanda ya assasa sunnar, gashi nan su zuba a gani.
Shikenan, Allah ya kyauta.
Amin amin Umma. Addu'a kawai yanzu zaki ci gaba da yi mana kawai. Ubangiji Allah ya kawo mafita, kuma Allah ya kawo mana mata na gari masu hankali, masu ƙaunar mu.
Salim, ai mace ta gari kan ai Allah ya haɗa ka da su har guda biyu. Da Ma'un da Ilham, kowace ta kai a naɗa mata wannan sunan. Don haka yanzu kai ne za ka yi ƙoƙari ka zama miji na gari.
Yauwa dai Umma, faɗa masa dai gaskiya.
Yawa Umma, faɗa masa dai gaskiya. Ni fa yau fa ba kanta fa. Zan ɗan samu wani abu ne a wurinka?
Au, ashe dama baka da ko sisi duk cika da isan da kake nuna Salim? Ji nake yanzu nan ka gama cin fuska a cikin gida.
To kuma me na yin gori? Ba fa kyau, gori ba kyau, ɗabi'a ce mummuna. Kuma da kake wannan abin, ai kanwa ka zan bawa.
Oh, yar dawa ta ya zama dole ne ni zan ce da ko kai za ka ce da ita.
Kar ka damu, kar ka damu, lokaci ne kawai Buba.
Gashi ba da halinka ba. Ai na ɗauka ba za ka karɓa ba, za ka yi zuciya.
Mara na kaɗan ɓarawo kenan Buba, sannan mara shi baya zuciya Buba. Amma ka sani sai na rama wannan wulaƙancin da kai min da zarar na faso gari.
Da wani kuɗin za ka faso gari?
Time dai, in ji 'yan boko.
Au, tunda ka samu abin da kake so ko sallama ba za ka tsaya ka yi ba kenan.
Ka jira dai tunda dai an riga an abin da aka yi.
Haba na to. Ko ki kira ni ki ce min kin sauka lafiya?
Amma Buba.
Natu? Me yake faruwa? Menene?
Babba babu.
Lafiya? Me kike cewa? Me kika ce?
Babba ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ma'u? To, wannan shinkafa ce, sai ki ɗan yi dabara haka kaɗan. A gyara. Yawwa, ina boɗi ɗin?
Ta yi bacci ne shi ne na kai ta ɗaki.
To ya yi kyau. Ga waya na ana miki.
Hello Ma'u.
Hello Amma.
Allah ya ma babbar rasuwa Ma'u.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene? Menene me ya same ki?
Bangona ya faɗi yau na ci kamar rainiya. Babba ya rasu.
Babba ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin. Ya haƙuri, ba kuka zaki ba, kuka zaki ba. Ma'u, ba kuka zaki ba, addu'a yake buƙata a wannan yanayi, kin ji? Addu'a yake buƙata, bari. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe kuma abin da ya faru kenan Ilham.
Ke ma kin san wannan abin dole sai ya faru Murja. Ƙarshen alewar ƙasa.
Kai, amma dai kin san mutuwar aure ba shi da daɗi.
Wani auren kenan Murja, amma ni nawa rabuwar shi ne ya fi alkhairi.
To, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin summa amin.
Ni kuwa na ce Farida ta zo kuwa?
Farida kuma? Me zai kawo ta?
Haba Ilham, mutuwar aure fa ba wasa ba ne. Ai ya kamata a ce ta zo ta jajanta miki.
Kin san dai fa gaba muke yi da ita.
Ba gaba ba, ko da a ce yaƙi kuke yi da juna ya kamata a ce ta zo.
Kika sani ma ko farin ciki take yi da rabuwan auren nawa?
Farida ba za ta taɓa farin ciki da mutuwar aurenki ba.
Me yasa kike tunanin za ta yi farin ciki?
Saboda mutuwar aurenki barazana ce ga cikar burinta. Na tabbatar da cewa duk inda take yanzu hankalinta a tashe yake.
Haba Murja, kar ki manta duk matakan da na ɗauka fa, kar ki manta Farida ce ta kitsa min su.
To amma kin san da hakan? Kika biye mata har kika tilasta ma Salim ya sake ki bayan kin san shine burin Farida?
Yanzu na fahimci cewa kawai so take in yi biyu babu, babu Kebi, babu Salim.
Turƙa shi. Shi yasa aka ce in zaka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere. Tabbas Farida tana ƙoƙarin afkawa ramin muguntarta. Farida ta yi nasarar raba ki da Kebi, sannan ta yi nasarar shiga jikinsa. Sai yanzu da burinta yake gab da cika. Amma gagarumin kuskuren da ta yi shi ne da ta bari aurenki ya mutu.
Ba Farida ce ta sa na rabu da Salim ba. Ko da Farida ko babu Farida sai na rabu da Salim. Sanin kanki ne cewa Salim ya aikata min zunubin da ba zan taɓa yafe mishi ba. Saboda haka ya haramta a gare ni.
Na tabbatar da cewa Kebi ba zai taɓa aurenta ba tunda kika fito.
Murja, kina ganin Kebi bai tsane ni ba?
Kebi ba zai tsane ki ba, kuma har abada ba zai daina son ki ba. Na yi imani Kebi sai ya fi kowa farin ciki idan ya samu labarin mutuwar aurenki. Kin san shawarar da nake so in baki yanzu?
Sai kin faɗa.
Ilham, yanzu za ki shiga sabon babi a rayuwarki. Kada ki ɓata lokacinki gurin ɗaukar fansa ko dawo da abin da ya wuce baya. Duk wanda ya cutar da ke, ki yafe mishi ki bar shi da Allah, ki fuskanci abin da ke gabanki.
Murja kenan. Ai wallahi duk wanda ya min kankara sai ni masa na itace. Ki rubuta ki ajiye.
Salamu alaikum.
Hello, Murja.
Na'am, albishirinka.
Goro fari tas.
To auren Ilham dai ya mutu.
Me kika ce?
Wallahi aurenta ya mutu.
Yaushe?
Eh, zai yi kamar kwana 2 dai ko 3 gaskiya.
Masha Allah, alhamdulillah.
Gaskiya ke bi lamarin duniya ya fara bani tsoro. Aure da ba a son mutuwar shi in ce maka aurenta ya mutu amma na ji kai har hamdala ma kake yi?
Haba Murja, ai tun da nake ban taɓa samun labarin da ya faranta min rai irin wannan ba. Ai kin cancanci tukuici mai girma, Murja.
To shikenan, nagode. To shikenan, ina zuba ido.
To shikenan, zaki ji ni insha Allah. Yanzu bari na hanzarta na je gida na yi wa Hajiya ta albishir.
To shikenan, ka gaishe ta.
Insha Allah za ta ji. Masha Allah.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci A warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Dr. Al-Amin, shugaban cibiyar Al-Amin Herbal Service. Wannan cibiya mun samar da ita ne domin samar da ingantattun magunguna masu tsari da tsafta. Muna samar da magungunan mu ne a bisa tushe na Islamic Herbal. Na yi courses da dama akan ɓangaren natural medicine, Islamic medicine and traditional medicine. Na samu shaidar certificate zama cikakken dakta a ɓangaren natural medicine daga MMK College. Na samu horo a cibiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje. Sannan na yi nazari akan prophetic medicine, ma'ana ɗibbin nabawi. Na kuma samu ƙwarewa daga masana fannin magungunan gargajiya. Muna yin gwajin lafiya kyauta kafin mu baka magani domin tabbatarwa abin da muka baka ya dace da daidai da lafiyarka. Magungunanmu suna da sauƙi da inganci kuma suna ba da sakamako cikin sauri. A cibiyar Al'amin Herbal muna da magunguna kamar haka: Al'amin Shifa Infection Cure, don magance cututtukan sanyi, wari, ƙuraje gaba ɗaya. Yana tsaftace jini sannan yana farfaɗo da lafiyar gaba. Al'amin Immunity Booster, masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, wannan maganin naku ne. Mun inganta shi, yana aiki cikin sauri da ba da sakamako mai kyau, ba tsada kuma ba tsawwalawa. A ɓangaren masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, na yi bincike sosai don tabbatar da cewa wannan ciwon ana warkewa. Tabbas babu cutar da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba. Ku garzayo cibiyar mu ta Al'amin Herbal Service domin yin gwaji kyauta don mu tabbatar maka da wani mataki take a jikinka, sannan mu ɗora ka akan maganin da ya dace. Al'amin Liver Cure yana magance duk wata matsala ta cutar hepatitis, yana tsarkake hanta. Al'amin Power Anti-Masturbation Tonic, domin magance matsala ta istimna'i, ƙarfafa gaba, sannan dawo da sha'awa ta halitta, matsalar kankancewar gaba, saurin inzali. Al'amin Fertility Harvard mun yi shi ne domin iyali, yana taimakawa masu matsala ta rashin haihuwa, low sperm count, blockade and ovulation problem, yana magance matsala ƙwayoyin haihuwa. Al'amin Heart and Pressure Control mun samar da shi ne ga masu cutar hawan jini, matsalar ciwon zuciya, low BP, yana daidaita bugun zuciya. Al'amin Ulcer Remedy don warkar da cutar ulcer. Al'amin Detox Tonic don tsarkaka jini, cutar sikila. A cibiyar mu ta Al'amin Herbal Services muna aika da saƙonni duk inda mutum yake a faɗin duniya. Za ka iya tuntuɓar mu ta wannan nambobin da suke kamar haka. Kana buƙatar magana da ni kai tsaye, za ka yi magana da ni ta WhatsApp ta wa'innan nambobin namu. Za ku samu babban ofis ɗin mu a nan cikin garin Kano, sannan za ku same mu a nan cikin garin Kaduna. Wanda suke ƙasashen ƙetare za ku iya samun mu a A Nijar, a Maradi, a Yamai. Sannan za ku iya samun mu a nan gasar Sudan da Saudiya, za ku same mu a nan cikin Libya, za ku same mu a nan cikin Ghana. Kowace ƙasa kake za ka iya tuntuɓar mu ta wa'annan lambobin. Za mu aika maka da saƙonka cikin aminci da karamci. Al-Amin Herbal Services, aminci da lafiya.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam ya ba ko. Bismillah. Ah, Allah ya taimaki hajiya ta. Allah ya ƙara miki lafiya. Ai wurin ki zan je ai.
Lafiya?
A lafiya lau wallahi.
To mu koma falon.
To, sako a hankali.
To kai nake sauraro.
Hajiya, to albishirinki.
Goro.
Hajiya, kamar yadda kike burin ki ga na samu mata aure. To ina mai tabbatar miki yau na zo miki da albishir din cewa na samu mata aure. Kin ga maganar Farida sai a ajiye shi a gefe da.
To wa ka samu?
To Hajiya, ai kin san tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi.
Ban gane ba.
Dama Hajiya na gaya miki auren Ilham zai mutu. To yanzu dai Allah da ikonsa auren na ya mutu. Kin ga burin ki na samun sirka ya cika, ni kuma zan mallaki Ilham. Sanyin idaniyata.
Kai da Allah fiyan baki. Na ɗauka ma wani maganar arziki zaka gaya min, ashe wannan shirmen da ka saba ni ka zo min da shi.
Hajiya, Hajiya, wallahi ba shirme ba ne. Hajiya, I'm serious wallahi.
Kabiru, na faɗa maka yanzu ma kuma zan sake nanata maka, muddin ni na haife ka kuma na isa da kai, to ba za ka auri Ilham ba. Farida za ka aura. Kuma ni Farida ita ce zaɓina, amma kuma idan kuma kana da wani zaɓin ba ita ba, to ka aura, ni ba zan hana ka ba.
Hajiya, Hajiya, ki haƙuri, Ilham ita ce zaɓina wallahi.
Na haramta maka aurenta, ko baka fahimta ba ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Ki taimake ni Hajiya, dan Allah.
Ka tashi ka bani waje na ce.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
Na ce ka tashi ka bani waje.
Hajiya, me ya ɓata miki rai haka?
Ni da yayanki ne.
Kai, wallahi Hajiya na tsani Ilham ɗin nan. Dan Allah kar ki bari ya auro mana ita.
Wallahi idan kiga ya aure ta to bana numfashi.
Yauwa Hajiya, ga Farida mai faran-faran da son mutane da zumunci kuma tana ƙaunar shi tsakani da Allah.
A insha Allah da ita za a yi, ni ma hankali na ya kwanta da ita.
Kuma ni wallahi kin gama har na je na gaya mata yanzu idan aka zo baya auren nan mata wannan idan zan kalle ta.
Ki sha kuraminki, na faɗa miki da ita za a yi insha Allah.
Yauwa Hajiya, mun gode.
What? Da gaske auren Ilham ya mutu?
Wallahi kuwa da gaske Anti Farida. Kuma saboda har yanzu asirin bai sake sa ba, wai ƙara tunanin aurenta ma yake yi.
Na shiga uku. Kin ga kuwa zama bai kama mu ba. Dole mu tashi tsaye mu dage masa da addu'a.
Gaskiya dai na ga alama. Ai sai yanzu ma ni Anti Farida ko na ƙara tabbatar da maganar ki da gaske dai wallahi ta asirce shi.
Eh mana, ba dama na faɗa miki asiri ta yi masa ba.
Ai kuwa ta Allah ba tata ba.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki Mabaruka. Ni na san duk ta yadda zan yi in warware bakin zaren, kin ji?
Ke da wa kuke waya?
Ni da Mabaruka ce kanwar Kebi.
Allah sarki, yarinyar nan tana matuƙar ƙaunarki, to ki riƙe ta a matsayin makaminki.
Ƙauna ma kuwa sosai Umma. Saboda yanzu fa ita ce informa ɗita, don duk wani abu da yake faruwa a cikin gidansu, ita take kira na ta sanar da ni.
Allah sarki, to kar ki sake ki yi wasa da ita, ki riƙe ta hannu bibbiyu.
Sosai ma kuwa.
Yawwa.
Wai kin ji labarin kuwa auren Ilham wai ya mutu Umma?
To, yaushe kuma?
Yanzu ake sanar da ni.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Haba Ilham. Kuka dai, kuka dai. Eh? Kin fito kin zo nan kin zauna ba abin da kike sai kuka. Kowa yana ciki yana bacci, ke kina nan kina kuka. Kin yi kuka ba adadi kuma bai canza komai ba. Ilham, ai ya kamata ki gane cewa kuka ba naki ba ne. Yanzu menene matsalarki? Menene yasa ki kuka? Ko hukuncin da aka yi wa Salim din ne bai gamsar da ke ba?
Hajiya, wallahi ina tuna rayuwar da muka yi da Salim ne. Amma yanzu komai ya riga ya wuce, komai ya zama tarihi kamar mafarki.
To ai tunda baki gama idda ba, sai ki kira shi ki bashi haƙuri ya maida ki ko? Tunda har yanzu kina son sa.
Zabadis. My Zabadis. Ah, ina yarinyar nan ta shiga ne? Gaguwar baki Zabadiya. Zabadiya. Ina yarinyar nan ta shiga haka? Gaguwar baki na kawo. Zabadiya. Kai tsaya. Ko dai tsaka gida yarinyar nan ta bari in duba ta. Zabadiya. Zabadiya. Zabadiya.
What is it?
My wife.
When did you get married?
Oh, this is a long story.
You mean that girl is your wife?
Yes, now. Kinga, listen, kin ganta ko baki ganta ba?
I didn't see her. I didn't see her.
Bari in duba, ina zuwa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amin wa alaikum salam.
Ina take?
Bata dawo ba.
Bata dawo ba?
Eh.
Dan kai daɗe har ka dawo? Sanda dawowa.
Yawa wasu.
Z&Y, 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 Z&Y. Kori. Sinadari na girki shi ne abin yabawa. Z&Y na kori ɗanɗanon da ba irinsa. Girkin da babu Z&Y kori babu daɗi. Sinadari na girki shi ne abin yabawa.
Wata miyar sai a makota.
Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba?
Z&Y, Z&Y, Z&Y,
Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y Curry ɗanɗanonsa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y Curry mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal.
Ba irinsa, girkin da babu Z&Y kori babu daɗi.
La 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 la. Hey. Oh.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abin girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaki, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.
Haidar ba ta motsi fa.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki barin kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun ga kun nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu, ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta, cin amana.
Baba, ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu, na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran, babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ciki ɗaya ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba ma ta abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani, bana so, kawai ka riƙe kuɗin ka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake ba. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaƙi na zamar soyayya ke sanya tunanin wani.
Sannu sannu hani da zuwa bata ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in gyala wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wani dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki, na yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi, Haidar.
Ina 'yata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, A murder happens. No witness, no trace, no answers. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba, ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar ya zarge ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa. Baba, ka zo ka taimaka min, baba, ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Wani irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawarki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Baka gane daga ina ta fito, baka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawa shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30, sai kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9. Da ni da ke da ku da su mi dakon shirin mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.
Share hawayenki.
Toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.